Bismillahirrahmanirrahim. Bara gurbin zama. Babi na 10. Kar ku manta da like, comments and gode. Ummi ta juyo ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari sai da ya ja baya ta da dafe kuncinsa saboda iya ƙarfinta haɗi da ɓacin ran da take ciki ta sauke masa a fuska tare da yi masa warning da hannu. Ta juya ta ci gaba da tafiya, ta buɗe ƙofar gate ta fita. Mai gadi bai daddara ba ya sake biyo ta yana, "Hajiya, don Allah kar ki tafi ki bar ni, ki tausaya min." Ummi cike da mamaki ta juyo ta kalle sa. Duk marin da ta masa amma sai da ya sake biyo ta. Ganin yana neman cin mata ya sa ta riƙa sauri, sai ga taxi ta biyo ta. Ta tare ta yi sauri ta shige suka wuce. Mai gadi kamar wani ƙaramin yaro ya fashe da kuka yana kiran sunanta, ya juya ya koma ciki ya yi zaune. Kuka kawai yake yi a haka zai kuka kawai yake yi. A haka Azad ya dawo ya tarar da shi bayan ya buɗe masa gate ya shigo ya yi fakin ya ƙarasa. Ya kira sa ganin yana kuka. A tunaninsa ko rashi aka masa. Azad ya ce, "Musa, lafiya? Me ya faru? Da girman ka kana kuka haka kamar yaro." Mai gadi ya ƙara fashewa da kuka ya ce, "Ta tafi yallaɓai, ta tafi ta bar ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa, haƙuri za ka yi. Duk mai rai baya wuce lokacinsa. Ubangiji Allah ya gafarta mata. Allah ya raya abin da ta bari." Azad ya faɗa a tunaninsa matarsa ce ta rasu. Musamman da ya ji ta ce ta tafi ta bar sa. Mai gadi ya ɗago ya kalle sa. Jin yana faɗin Allah ya gafarta mata. Ya ce, "Yallaɓai, ba rasuwa aka min ba." "Ikon Allah, to me ya faru?" "Hajiya ce ta tafi." Ya faɗa cike da mamaki ya ce, "Wace Hajiya?" "Hajiya Ummi, yanzun nan ta wuce. Ba yadda ban yi ba don ta tsaya kar ta tafi. Amma sai da ta yi tafiyarta." Ya faɗa wani sabon kuka na taso masa. Azad ya gyara tsayuwarsa yana kallon mai gadi cike da mamakinsa. Saboda Ummi ta tafi shine yake wannan kukan kamar wanda aka aiko ma uwarsa ko matarsa ta rasu. Ya ce, "Musa, saboda me Ummi ta tafi kake wannan kukan? To me matsalarka da tafiyarta ne?" "Wallahi yallaɓai, ba zan ɓoye maka ba. Ina mutuwar bala'in son Hajiya Ummi. Idan ban same ta ba zan iya rasa rayuwata. Dan Allah yallaɓai, ka taimaka min na aure ta." Ya faɗa tare da gurfanawa ya haɗe hannayensa yana roƙonsa. Azad rasa abin da zai ce masa yayi. Can ya ce ya taso. Ya miƙe tsaye Azad ya ce, "Ya aka yi haka?" "Wallahi ban sani ba. Lokaci ɗaya Allah ya ɗora min santa." "Shikenan, ka daina kuka, za mu yi magana." "To yallaɓai, za ka mata magana ne ta aure ni?" Azad ya murmushi ya ce, "Kai dai kawai za mu yi magana." "To yallaɓai, na gode sosai. Yanzu ka daina kukan nan. Ka je ka ci gaba da aikinka." To, ya faɗa tare da goge fuskarsa. Azad ya wuce. Ko da ya shiga cikin gida ya tarar da Alisha goye da Nur. Ta yi bacci tana tsaye. Ya yi sallama kusan sau uku amma hankalinta baya nan. Tana can duniyar tunani. Sai da ya taɓa ta ta firgita. Ganin shi ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya ya ce, "Tunanin me kike haka?" "Yaya, Ummi ta tafi." "Ok, wani abu ne ya faru?" "A'a," ta faɗa ta da girgiza masa kai. "Ok, sauke ta, bacci take yi. Ki kwantar da ita mana. Ta fa wuce goyo, ki daina goyonta." "Yaya, yarinya ce fa." "Yarinya ce, amma ta wuce goyo, ta girma. Ni gaskiya bana ganin girmanta, bata wuce goyo a gona ba." "To shikenan, za mu gani idan cikinki ya girma za ki goya ta." "Ciki? Wane ciki?" "Wanda na baki ajiya jiya." Ya faɗa tare da ɗaga mata gira. Ta turo baki ta ce, "Ni ba abin da ka bani." "To shikenan, idan ma ban baki jiya ba, yau zan tabbatar na baki. Ni dai wallahi bana so." Ta faɗa tare da wucewa. Ta yi ɗaki ya biyo bayanta. Ta shimfiɗe nan za ta wuce ya janyo ta ya manna ta da bango. Hannuwansa kawai ta ji ya damƙi na shanunta. Yana matsa mata. Za ta yi magana ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Duk ya kashe mata jiki. Ƙafafuwanta suna neman gagarar ɗaukar ta. Bakinsu na haɗe ya ɗauke ta suka fito ɗakin. Suka yi nasa ɗakin. Ya kwantar da ita saman gado. Abubuwan da yake mata ya sa jikinta ya mutu. Tana son ta hana sa, amma ta kasa. Tana ji tana gani ya raba ta da kayan jikinta. Bata farga ba sai da ta ji wani azababben zafi ya kai mata. Ta fashe da kuka tare da sa hannu ta tura sa. Bata san ta makaro ba, don ko gizo bai yi ba. Ta ci kuka sosai, kamar mai kiran sallah. Kamar me? Kiran sallah da ake ne ya faɗo kunnensa. Da sauri ya sauka a kanta. Ya ɗauke ta suka yi toilet ya haɗa mata ruwan zafi. Ya saka ta. Ta wahala sosai, ta ci kuka. Bayan sun yi wanka har da na tsarki tare da ɗauro alwala. Ya sake ɗauko ta suka fito. Ya ajiye ta gefen gado ya fita. Ya je ɗakin ta ya ɗauko mata wata riga da hijab. Ya saka mata. Ya zura mata hijab ya shimfiɗa masa sallaya.
Ya ja su sallah a zaune ta yi tata sallah. Ko da ta gama sallah jikinta har ya fara zafi. Azad ya juyo ya ce, "Sannu." Ta ɗauke kanta. Wallahi Allah ya gani, Allah na gani haushi take ji. Ta tuna da Nur da ke bacci. Gashi an yi sallah. Ta miƙe da ƙyar ta hanyar fita. Azad ya ce, "Ina zaki je?" "Ɗaki," ta faɗa ba tare da ta juyo ba. Ta wuce. Tana tura ƙofa sai ga Nur tsaye. Tana murza ido ta ce, "Baby, kin tashi?" Nur ta gyaɗa mata kai tare da faɗin, "Mommy, zan yi fitsari." "Okay, mu je," ta faɗa tare da kama hannunta. Duk da saurin da take son yi, amma ta kasa. A hankali take takawa har suka isa toilet. Ta saka ta fitsarin. Bayan ta gama ta yi mata tsarki, ta sa ta yi alwala suka fito. Bata sa hijab ta shimfiɗa mata sallaya ta ce, "Princess, magariba raka'a nawa ce?" "Uku," ta faɗa tare da nuna mata yatsunta uku ta ce, "Yawwa, good girl, oya do it." "Okay mommy." Alisha ta wuce ta kwantar da Nur ta fara sallah. Ta kwanta. Nur ta fara sallah. Ko da ya shigo ya ga Nur na sallah ya yi murmushin jin daɗi. A sa age abu ne mai matuƙar wahala a sami yaro ko yarinya. Iyayenta na saka ta yin sallah har ta san raka'o'in da za ta yi. Wucewa ya yi wajen Alisha da ke kwance. Idanunta a rufe kamar mai bacci. Alhalin kuma ba baccin take yi ba. Da ta ji ƙamshin turarensa sai ta ƙara lafewa. Zama ya kusa gare ta ya ce, "Kin yi bacci ne?" Ya faɗa tare da kai hannu ya shafi fuskarta. Take ji zafin jikinta. Ya ce, "Subhanallah, fever ya dawo, me yasa baki sanar min ba? Ko na kira likita ne?" A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su a kansa. Ganin yadda ya rikice yana ƙoƙarin kiran likita. Har ya lalubo lambarsa zai kira. Ta riƙo hannunsa. Ya juyo ya kalle ta ya ajiye wayar gefe ya riƙo hannun cikin nasa. Har tafin hannunta akwai zafi. Ya ce, "Menene?" "Yaya, ba sai ka kira likita ba. Da na sha magani zai sauka." "Babe, ki bari kawai na kira. Kin ga ko ɗazu kin yi fama da zazzaɓin nan. Yanzu ma gashi ya sake dawowa." "Yaya, ko ɗazu da na sha magani ya tafi. Yanzu ma da ya dawo saboda ka." Sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Ya ce, "Ina jinki, saboda me?" Ta turo baki ta ce, "Please, ni dai ba sai ta zo ba. Na sha magani zai tafi." "Hakan kike so?" Ya tambaya. Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Shikenan. Amma idan na ga bai sauka ba zan kira ta. Kin amince?" "Eh." "Mommy, mommy, na miki addu'a," Nur ta faɗa. Ta da hawa gadon ta yi wajen mominta. Azad ya ce, "Ni kuma fa?" "Mommy na yi ma." "Ikon Allah, gaskiya gidan nan ana nuna min son kai. Ba komai. Ni ma na kusa rama wannan wulaƙancin da ake min da kin haihu." Alisha ta yi dariya tare da faɗin, "Yaya, wulaƙancin me aka maka? Wa ya san iyaka? Idan na ce miki abu sai ki ce ‘yarki. Ita kuma mominta, komai mominta. Ni ma dai Allah ya nuna min kin haihu. Komai za mu yi daga ni sai ɗana don ma ku ji. Ha ha ha, yi haƙuri. Ku zan ba wa haƙuri. Ba ma wannan ba, me kika roƙa mata ne? Wannan sirri ne fa tsakanin ‘yar da uwa." "Hmm, sirri ba?" Ya faɗa tare da tashi je ya ɗauko mata magani. Ta sha. Cikin ikon Allah ba da jimawa ba maganin ya yi mata aiki. Zazzaɓin ya sauka. 11:40 yana zaune a ɗaki yana ta duban shigowarta. Amma shiru. Hakan ya sa ya tashi ya zura takalminsa ya fito. Ya nufi ɗakinta ya tura ya shiga. Ɗakin ba haske ya laluba ya kunna globe kwance ya hango su suna baccin su hankali kwance. "Matan nan me take nufi ne?" Ya faɗa tare da nufar gadon. Ya yi tsaye. Addu'a ya tofa ma Nur ya sa hannuwa kawai ya tallafo Alisha. Ta buɗe idanunta da sauri ta fara mutsuniya. Tana zallo. Tana son ta sauka ya fito da ita ya ɗakinsa. Suna shiga ya sauke ta saman gado. "Yaya, dan Allah ka bar ni na kwana a can." "Saboda me?" "Yaya, ita kaɗai ce fa. Dan Allah ka bar ni na kwana tare da ita." "Saboda ita kaɗai ce me zai ci ta? Ba inda zaki je, a nan zaki kwana." Ya faɗa tare da cire jallabiyarsa. Ta yi saurin ɗauke idanunta daga shi sai gajeren wando. Ya wuce ya kashe wuta. Ya hayo gado ya kwanta. Ta ji gabanta ya bada ɗas. Ganin ya yi kwanciyarsa ya sa ta gyara tata kwanciyar. Tana kwanciya ya matso kusa gare ta. Ya janyo ta jikinsa. "Dan Allah yaya ka yi haƙuri." Ta faɗa bakinta na rawa. "Mu yi bacci," ya faɗa. Ita dai duka tsorace take da shi. Sai da ta ji numfashinsa ya sauya alamun ya yi bacci. Sannan ta sauke ajiyar zuciya ta rufe idanunta da tunanin nan bacci ya awon gaba da ita. Ummi tun da ta koma ta shige ɗaki banda kuka babu abin da take. Momi ta kasa gane kanta. Tambayar duniya ta yi mata amma ta ki faɗa mata abin da ke damunta. Washe gari Rufu ta zo ta kawo mata maganin da malamin ya bayar wanda za su karya sihirin. Tana kawo mata ta yi hayaƙin. Tana kawo mata ta yi hayaƙin. Ta kira sunan Musa mai gadi sau uku. Ta da faɗin, "Na sake ka, na sake ka, na sake ka." Tsawon wata 2 Ummi duk ta rame ta yi baƙi har da abincin kirki ba ta ci. Tunanin Azab ya addabi ruhi da gangar jikinta. Tana gida ko ina ba ta zuwa. Momi tun tana tambayar ta har ta zuba mata ido.
Ɓangaren su Alisha kuwa soyayyar da suke sha bil haƙƙi. Azad na nuna mata tsantsar soyayya da kulawa. Abin sai wanda ya gani. Momi za ta wuce ta gaban ɗakin su Ummi. Ta ji wani irin numfashi da Ummi ke yi, kamar sheɗarta za ta fita. Da sauri Momi ta yi cikin ɗakin. Ko da ta shiga ta hango ta ƙasa ta faɗo tana shure-shure da ƙafa. Kanta ya yi baya, numfashinta kamar zai bar gangan jikinta. A ruɗe Momi ta yi wajenta tana jijjiga ta, tana kiran sunanta. Ummi ko jinta ba ta yi. Mansur, Alhaji, Alhaji, wayyo, wayyo Allah na shiga uku. Ummi, kada ki tafi ki barni, dan Allah kar ki mutu. Ta faɗa tare da miƙewa. Ta fito fuskarta duk hawaye. Tana kai falo sai ga Mansur ya shigo ta ce, Mansur, zo Momi ba lafiya, me ya faru? Ganin tashin hankali akan fuskar mahaifiyarsa, ga kuma hawaye. Ta ce, Ummi ce, Ummi ce, mu je. Me ya same ta Momi? Mu je Mansur. Ta faɗa tare da juyawa ta yi gaba. Mansur na biye da ita suka yi ɗakin. Tiris ta ja ta tsaya ganin Ummi ta daina motsi. Mansur ya nufi Ummi ya durƙusa yana jijjiga ta tare da kiran sunanta. Shi ma ya ruɗe ya ɗago ya kalli Momi. Ya ce, Momi ba ta motsi, ba ta numfashi. Me ya same ta? Momi ta ce, a'a wallahi. Wallahi Ummi ba za ki mutu ba, lokacin ki bai yi ba. Ba za ki mutu ki bar ni ba wallahi. Ta ƙarasa faɗa tare da fashewa da kuka tana jijjiga Ummi. Mu je asibiti, Mansur ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Momi ta taimaka masa ya ɗora ta saman kafaɗarsa suka fito suka nufi mota. Ya buɗe mazaunin baya ya saka ta. Momi ta zagaya za ta shiga, Mansur ya ce, Momi mayafin ki fa, yi sauri je ki ɗauko. Ya wuce ya je ya ɗauko mata mayafin suka wuce. Wata babbar asibiti suka tsaya, suna shiga aka karɓe su aka yi emergency da ita. Momi ta karɓi wayan Mansur ta kira Daddy shi shaida masa abin da yake faruwa. Ta sanar masa da asibitin da suke. Alisha kwance ita kaɗai a falo. Nur bata nan, an kai ta gidan Ummi. Azad kuma ya fita. Ga ciwon kan da yake damunta. Kusan kwana 3 take fama da ciwon kai. Yau ma kwance take, ciwon kan ya dame ta. Azad ya shigo ya tarar da ita kwancen ya ce, ba dai ciwon kan ne ba. Ta dago ta kalle sa tare da ƙoƙarin tashi. Ya ce, no ki yi kwanciyanki. Kawai ta koma ta kwanta tare da faɗin sannu da zuwa. Yawwa, wai ko za mu je asibiti ne dear? Wannan ciwon kan ya yi yawa. Yaya, ban jima da shan magani ba. Amma ya kamata mu je a duba wannan yawan ciwon kan na menene. To shikenan, amma yaya mu bari zuwa anjima. Idan muka dawo sai mu biya mu ɗauko Nur. Ok, ya faɗa tare da zama ya ɗaura kanta saman cinyoyinsa. Ta dago ta kalle sa, shi ma kuma ita yake kallo. Ta yi murmushi ta ƙara shigewa jikinsa. Ya tura hannunsa cikin rigarta yana matsa. Alisha ta lumshe idanunta tana jin wani irin mugun daɗin abin da yake mata. Ita yanzu har mamakin kanta take. Duk yadda ya taɓa ta mugun daɗi take ji. Har Allah Allah take ya kai hannu a jikinta. Asibiti kuwa da ƙyar suka samu numfashinta ya dawo. Suka ba ta taimakon gaggawa. Tare da binciken abin da yake damunta. Momi sun kusa kai awa 1 tsaye hankalinsu a tashe. Musamman Momi. Fitowa aka yi da ita kwance saman gado. Tana bacci sakamakon alluran da aka yi mata. Da sauri suka nufi Momi take kallon ‘yar tata cike da tausayi. Duk ta rame ta yi baƙi. Wani ɗaki aka kai ta aka saka mata ruwa. Likita ya juyo ya kalli su Daddy ya ce, please ku ɗan fita. Tana buƙatar hutu a halin yanzu. Tana buƙatar hutu a halin yanzu. Duk suka fito waje. Bayan doctor ya fito ya kalli Daddy ya ce, kai ne mahaifinta ko? Eh ni ne. Daddy ya faɗa tare da gyaɗa kai. Ok, mu je office, ina son ganin ka. Ok. Ko na zo mu je ne? Momi ta faɗa. Daddy ya ce a'a ki tsaya a nan kawai. Kar ki damu. Insha Allah za ta samu lafiya. Ya faɗa suka wuce office ɗin likitan. Bayan sun shiga suka zauna likitan ya kalli Daddy ya ce, Yallaɓai, wane irin sakaci ne haka kuka bar ‘yarku da damuwa har ta yi mata yawa irin haka? Wallahi likita ni ban san tana da wata damuwa ba idan ba kwanaki da mahaifiyarta take sanar min cewa ba ta da lafiya. Aka je aka siyo mata magunguna. Wallahi ban sani ba. To a gaskiya ba zan ɓoye muku ba, kun yi sakaci sosai saboda ‘yarku tana cikin damuwa matuƙa. Akwai abin da take ɓoye muku wanda bata sanar muku ba. Ban sani ba ko ba ta so ku sani ne. Wanda hakan ya haifar mata da ciwon zuciya. Ciwon zuciya? Daddy ya faɗa tare da miƙewa tsaye ya dafe ƙirji. Kwantar da hankalinka yallaɓai. Likita, ta yaya hankalina zai kwanta? Kana sanar mini ‘yata ta kamu da ciwon zuciya. Haƙuri za ku yi. Sannan muddin aka bi matakan da za mu ɗora ta a kai, insha Allah za a ga haske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy ya faɗa tare da komawa ya zauna. Likita ya ba su shawara akan su lallaɓa ta, ta sanar musu abin da yake damunta. Uban idan kuma ta ƙi faɗa.
Ya yi masa bayanin yadda za a riƙa kula da ita da ba ta kulawa. Sannan a riƙa zama kusa da ita da hana mata tunanin komai ta hanyar ba ta labarai masu daɗi. Har Allah ya sa ta mance da damuwar da ke damunta. Dadi ya yi masa godiya. Likita ya rubuta maganin da za a siyo wanda za ta riƙa sha kafin su sallame ta. Aka kuma ɗora ta akan magani. Dadi ya fito ya sanar ma Momi duk abin da suka tattauna da likita. Ƙarfe 4 ta farka ta buɗe idanunta tana kallon ɗaki. Momi ta leƙo kenan ta ga ta farka. Ta shiga da sauri ta yi wajenta tana faɗin, "Ummi, sannu kin farka? Sannu, sannu mamana." Ta faɗa tare da zama gefen gadon. Ta riƙo ɗaya hannun Ummin ta ce, "Momi, ki kira min anti." Ummi, wace anti? Anti Alisha, don Allah ki kira min ita. Me za ta miki da ke cikin wannan condition? Momi, ki kira ta. Ta faɗa numfashinta yana wani iri. Ganin haka ya sa Momi ta ce, "Shikenan, shikenan, kwantar da hankalinki, zan kira ta. Shikenan. Ki ce ta zo yanzu." To bara na karɓi wayan Mansur. Ta faɗa tare da tashi ta fita ta yi tsaye. Tana bin inda za ta gansa saboda sun yi masallaci. Hanyar masallacin ta nufa. Sai ga su shi da Dadi. Ta ce, "Kana da lambar Alisha ne?" Mansur ya shiru can ya ce, "Eh, ina da." "Okay, kira min ita ka bani." To, ya faɗa tare da ciro wayar daga aljihu. Ya binciko lambar ya fara dialing. Alisha sun gama sallah kenan. Tana kwance saman jikin Azad. Wayarta ta fara ringing. Azad ya ce, "Bara na ɗauko miki," ya mayar da ita gefe. Ya tashi ya je ya ɗauko mata wayar. Ya kawo, da mugun sauri ta tashi zaune. Sannan ta ɗaga. Yana yawo akan screen ɗin ne ya sa gabanta ya faɗi. Saboda tunda take magana kirki ma ba haɗa su take yi ba. Bare har ya kira ta. Sai dai idan wani abu ne ya faru. Ganin yadda ta yi, Azad ya ce, "Lafiya kuwa?" Yaya Mansur ne ke kira na. Anya lafiya kuwa? Mansur, wane Mansur? Yaya Mansur dai. O, Mansur yayan Ummi? Eh, shi. Shi ma sai da ya shiru. Can ya ce, "To ki ɗaga, Allah ya sa lafiya." Amin, ta faɗa tare da ɗaukar kiran da yake sake shigowa a karo na uku. Ta yi sallama da siririyar muryarta. Muryar Momi ta ji ta amsa sallama. Momi ta ce, "Alisha ce?" "Eh, ni ce Momi." "Ok Alisha, muna asibiti, Ummi ba lafiya." "Subhanallah Momi, me ke damunta?" Alisha, bari kawai. Yanzu ma ta farka ne take ta kiran sunanki. Ta ce na kira ki don Allah ki zo." "Insha Allah Momi, ga ni nan tafi. Allah ya bata lafiya. Kuma wace asibitin?" Momi ta sanar mata asibitin ta kashe wayar. "Yaya Ummi ce ba lafiya, suna asibiti. Ta farka yanzu tana son gani na." "Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Amin. Za ki iya zuwa yanzu ne?" "Eh." "Ok, shirya sai na kai ki." Ta tashi ta sauya tufafi saboda kayan da ke jikinta ba na fita ba ne. Azad kuma jallabiya ya zura. Alisha ta zura hijab ɗinta har ƙasa suka fito. Saman hanya suka sayi fruit. Tare suka shigo asibitin. Suna isa ta kira Mansur, shi ya zo ya kai su wajen da suke. Azad suka tsaya shi da Dadi suna gaisawa. Ita kuma ta gaida sa ta wuce ɗakin. Momi na zaune kusa gare ta. Basma kuma na gefe zaune saman kujerar da ke ɗakin. Ko da abin ya faru ba ta nan, tana school. Dawowarta ta samu labarin suna asibiti. Sallama ta yi, duk suka juyo suka kalle ta har da Ummi. Momi ta ce, "Har kin iso?" "Eh," ta faɗa tare da nufar gadon. Ta ajiye ledar hannunta. Ta kalli Ummi ta ce, "Sannu Ummi, ya jikin?" "Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi." Momi ta ce, "Amin." Alisha Momi sai kallon Alisha take. Tunda ta shigo ta ga ta ƙara kyau ta cika. Ga wani yanayi da ta gani a tare da ita wanda ta kasa fahimtar menene. Alisha ta tausaya wa Ummi ganin duk ta rame ta yi baƙi. Ummi ta kalli Momi ta ce, "Momi, da Allah ku ba mu waje. Ina son mu yi magana da ita." "Ummu, mu fita kika ce? Har da ni mahaifiyarki na fita? Please Momi, magana za mu yi." "To shikenan, za mu fita. Kin ji, kar ki damu. Basma, mu je waje ko?" Ta faɗa tare da tashi suka fito. Ganin su yasa Dadi ya ce, "Lafiya?" Cewa ta mu ba su waje za su yi magana. "Okay." Alisha ta zauna inda Momi ta tashi ta ce, "Ummi, wace irin magana ce ke son yi da ba za ki yi a gaban Momi ba?" Anti Alisha, wallahi ina cikin matsanancin damuwa da takaici wanda ni na ja ma kaina. Anti Alisha, duniyar nan zaune kawai nake a cikinta, amma wallahi ban jin daɗinta. Duniya ta daina min daɗi. Anti Alisha, duk wannan damuwar tawa ke kaɗai ce ke da maganinta. Ummi, ni kuma ta yaya nake da maganin damuwar da ke damunki? Yanzu zan sanar miki, amma sai kin min alƙawari za ki amince da abin da zan faɗa miki. Ummi, ta yaya zan ɗau alƙawarin abin da ban sani ba? Anti Alisha, kin taɓa cewa muddin kina da maganin damuwata za ki yi min. Dan Allah ki ɗaukar min alƙawari za ki yi min maganin damuwata. Wallahi ke kaɗai ce za ki iya yi min maganinta. Dan Allah anti ki taimaka min. Wallahi zan iya rasa rayuwata. Kar ki sake faɗin haka Ummi. Insha Allah ba za ki rasa rayuwarki ba. Ki faɗi kawai, insha Allah muddin ina da maganin matsalarki zan miki. Anti Alisha, ina matuƙar son Yaya Azad. Alisha ta buɗe ido tana kallon ta.
Tamkar sauka a rada haka ta ji maganar, ta yi shiru tana kallon ta. Ta ce, ban gane ba, wani Azad ɗin? Wanda kika sani. Ummi, ki min gwari-gwari yadda zan fahimce ki. Ummi ta riƙo hannunta ta ce, Anta Alisha, wallahi tun kafin ki auri Yaya Azad na san shi, zuciyata ta kamu da sansa. Sanadiyar hakan yasa lokacin da Daɗi ya zo min da maganar yayi min miji, ya ba da aure na ga wani, na ƙi amincewa. Ashe ban sani ba wanda nake matuƙar so da ƙauna ne ya biyo ni har gida. Amma na murje ido na watsa wa mahaifinmu ƙasa a ido. Na ƙi amincewa da zaɓin da ya kawo min. Momi na goya min baya, ke kuma kika masa biyayya kika amince. Ta ƙarasa faɗa tare da fashewa da matsanancin kuka.